To, kamar yadda na faɗa a wancan tattaunawar tamu, da farko dai doka ta haramta ba da belin wanda ake zargi da hukuncin kisa. To, amma abin da ya faru a wannan maganar shine cewa su 'yan sanda ko kuma lauyoyin gwamnatin jihar Kano sun gurfanar da Doguwa ne a gaban kotun majistire ƙarƙashin abin da ake kira holding charge. Ita kuma kotun majistire ba ta da hurumin ta saurari shari'ar kisa, amma kuma sai ta tura Doguwa gidan kurkuku. Su kuma lauyoyin Doguwa sai suka garzaya babbar kotun tarayya suna da'awar cewa ɗaurin da aka yi wa Doguwa baya bisa ƙa'ida, ya karya 'yancin shi na bil'adama ƙarƙashin babi na 4 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Dalili kuwa shine ita kotun da take riƙe da shi ba ta da hurumin riƙe shi, saboda haka riƙe shin haramtaccen abu ne. Bayan sun gabatar da abin da ake kira ex parte application, wato neman ɓangare ɗaya ba tare da ita kotu ta saurari ɓangaren gwamnati ko 'yan sanda ba, sai ita kotu sai ta ba da belin Doguwa bisa hujjar cewa ita kotun majistare ɗin ba ta da hurumin ta saurari shari'ar da ko kuma tuhumar da ake masa. To gaskiya ne cewa ita kotun majistare ba ta da hurumi a wannan maganar. To amma inda gizo ke sakar ita ce cewa ita ma babbar kotun tarayya da ta ba da wannan umarnin ita ma ba ta da hurumi. Kaga kenan idan kai Doguwa gaban babbar kotun majistare haramtaccen abu ne, to ba da belin shi a babbar kotun tarayya shi ma haramtaccen abu ne. Dalili kuwa shine idan ana zargin mutum da hukuncin kisa, kotu ɗaya ce take da hurumi a duk Najeriya, ita ce babbar kotun jiha. Saboda haka wato wannan umarni da ita babbar kotun tarayya ta bayar haramtaccen umarni ne. To amma akwai hanyoyi biyu zuwa uku da za mu iya gane ko da haɗin bakin gwamnatin jihar Kano aka yi wannan abu ko babu. Domin a kwanan nan sun fitar da sanarwa cewa jita-jita da ake cewa suna shirye-shiryen sakin Doguwa ba gaskiya ba ne. To hanyoyi uku da za mu gane ko da haɗin bakinsu ake ƙoƙarin sakin Doguwa yanzu ko babu shine na farko, mu ga cewa lauyoyin gwamnatin jihar Kano sun gaggauta zuwa babbar kotun tarayya sun soki wannan beli da aka ba wa Doguwa, sun kuma nemi kotu ta dakatar da zartar da shi wannan umarni da ta yi na beli. Abu na biyu shine ita wannan kotun da ta ba da beli ta ce sai sarki mai daraja ta ɗaya da kuma babban ma'aikacin gwamnati ne za su iya zuwa su karɓi belin Doguwa. Kuma mun san cewa ma'aikatan gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano suke. Sarakuna masu daraja na ɗaya su ma a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano suke. Idan ba da haɗin bakin gwamnatin jiha aka yi wannan abun ba, to lalle ne gwamnatin jiha ta gargaɗi sarakuna baki ɗaya da manyan ma'aikatan gwamnati baki ɗaya cewa kada su je su karɓi belin Doguwa. Abu na uku shine idan ba da haɗin gwamnatin jiha aka yi, idan ba da abu na uku shine idan ba da haɗin bakin gwamnatin jiha aka yi wannan abu ba, to ita gwamnatin jihar ta gaggauta gurfanar da Doguwa a gaban babbar kotun jiha wadda take da hurumi. Kaga kenan idan ta yi haka, to maganar beli bata taso ba, tunda dama hujjar ita ce cewa an kai shi kotu mara hurumi. To idan kotun jiha ta gaggauta kai shi gaban kotu mai hurumi, wato babban kotun jiha kenan, kaga maganar beli ta kau. Idan kuma gwamnatin jihar Kano ta ƙi yin duka ukun nan ko kuma ɗaya daga cikin ukun nan domin Doguwa ya ci gaba da zama a kurkuku, to ta tabbata cewa da haɗin bakinsu ake ƙoƙarin sakin shi ko kuma aka sake shi.